والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, mu sani cewa wato fifita duniya da tsananin son duniya kusan shi ne babban kuskure da musulmi ya samu kansa a kai yau. Haka wato wawaso na neman abin duniya shi ne tushe na wannan fitina da matsaloli da muka tsinci kanmu a kai yau. To mu sani cewa ita duniya, duk wanda ya shigo ta ya sani cewa hanyoyi guda biyu ne, ko ya bi miƙaƙƙiyar hanya wanda za ta kai shi ga rahamar Ubangiji, ko ya ɗau karkatacciyar hanya wanda za ta kai shi ga nadama da halaka. Saboda haka muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su riƙe hanya na alkhairi, wadda za su ɗauki duniyan nan a matsayin wato wani abin hawa ko hanya ce ta ratsawa domin faɗawa gidan lahira. Saboda haka dukkan wanda ya san cewa duniyan nan tasa ba ta zama ba ce, hanya ce da zai ratsa domin ya je inda ya nufa, to lallai zai nemi guzuri akan wannan hanya wanda zai amfana da shi, zai mora a masaukinsa na asali. Saboda haka mu shirya wannan tafiya mai tsawo wanda muka faro ta, haka muke ganinta da tsayi. Waɗansu sun shekara 60 a cikinta, wasu kuma suna ƙasa da 60, wani suna sama da 60. To wannan tafiya lallai tana da ƙarshe. Saboda haka kowa ya kyakkyawan shiri domin masaukinsa na ƙarshe. Wani ya zo ya ce yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya ma'aikin Allah, ka nusar da ni abin da zan yi Allah ya so ni, mutane su so ni. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka guji duniya sai Allah ya so ka. Wato a nan ba ana nufin ka guji duniya kakka nemi abin duniya ba ne, a'a, ai rayuwa sai da neman abin duniya, amma kada wannan abin duniya ya tsone maka ido, ya zamo shi ne burinka na ƙarshe. Ba kana neman sa ne domin gyara hanyar lahirarka ba, ba kana neman sa ne domin wato ka yi wa mutane alfahari ba, ba kana nema ne domin ka gyara zama ka miƙe ƙafa ka ji daɗin duniya ba. To lallai a nemi duniya domin a gyara hanya na shiga lahira. To da haka waɗanda Allah ya wa dukiya su sani cewa ni'ima ce, amma idan suka yi sakaci to wannan dukiyar za ta zame musu fitina, kamar yadda Allah ya faɗa, da ‘ya'yanku da dukiyanku fitina ce. To kalmar fitina ana Allah yana nufin jarrabawa ce a gare ku, ku yi ƙoƙari ku ci jarrabawa. Manzo Allah ya ce idan ko kana so mutane su soka, to ka yi watsi da abin da ke cikin hannunsu, ka daina kallon hannunsu, ka daina nuna buƙatunka zuwa ga abin da suke mallaka, sai su soka. Amma duk wanda za ka je masa yau ka ce ba ni kaza, gobe ka zo masa ka ce ba ni kaza, ko ɗan uwanka ne zai gaji da kai. Saboda haka izhar fi ma inda nas, ka guji abin da ke hannun mutane sai su soka. Ya kai ɗan uwa musulmi, har yaushe za ka riƙa gina manya-manyan gidaje waɗanda kai ba za ka amfana da su ba, bayan ranka ‘ya'yanka ba za su yi amfani da su ba? Ta yaushe za ka riƙa zuba dukiya a inda kai ba za ka amfana da shi ba, waɗanda za ka bar wa ba ka san me za su yi da shi bayanka ba? Alhali ga ayyukan alkhairi a gabanka, kyautata wa kanka, ka kyautata wa iyalanka, Ka kyautata wa abokanka, ka kyautata wa maƙwabtanka, ka kyautata wa danginka, ka kashe musu abin da zai ƙara danƙon zumunci a tsakaninku. Wannan sai ya zama maka abin da Allah zai sanya maka gobe a alkiyama. Bayan ka fitar da haƙƙin Allah na zakka, na sadaka, a riƙa kyauta, a bai waɗanda suka cancanta. Kana da ‘yan uwa, kana da ƙanne, kana da yayye, kana da kawunnai da faffani waɗanda ba su da komai, suna da buƙatan abin hannunka. To ka ba su domin kyautata wannan zumunci. In ka ba su, to Allah sai ya saka maka da alkhairi, saboda shi ne ya ce a sada zumunci, ka sadar da zumunci. ‘Yan uwa musulmi, wannan duniya barinta za ka yi, duk abin da ka tara a cikinta za ka barta. Wanda za ka bar wa ko baka san me zai da ita ba, baka san ina zai kashe ta ba. Kai ba ka da wani abin da za ka mora a cikinta sai abin da ka ci, ka ci da iyali, ka baiwa waɗanda ya cancanta ka baiwa. Bayan ka fitar da sadaka, ka kuma sadar da zumunci da su, to wannan su ne naka, su ne za ka tarar da su gobe kiyama. Amma duk abin da za ka bari a baya, Allah kaɗai ya san inda za a saka su. So da haka duniyan nan mai karewa ce, ɗan uwa musulmi. ‘Yan uwa musulmi, wannan hutuba ba tana zargin masu tara dukiya ba ne, amma tana zargin wanda bai san abin da ya kamata yi da dukiyarsa ba, wato wanda dukiyar za ta ɗauke masa hankali, ya ƙi yin abin da ya dace da shi, har a zo ranar da zai ce, ya Ubangiji, ina ma za ka mayar da ni duniya, in je in wannan dukiyar da ka bani in sanya ta inda ta dace. Kada ka yadda da wannan rana ta zo ta same ka. ‘Yan uwa musulmi, ba so muke mutane su yi zauna a masallaci suna ta zikiri, suna jiran wani ya kawo musu ba. A'a, kowa ya fita ya je kasuwa, kowa ya fita ya je neman dukiya, amma dukiyar nan a neme ta da kyakkyawan niyya, kuma a sanya ta hanyar da ta dace na alkhairi. ‘Yan uwa musulmi, ba so muke a zama matattu kamar matattu a lahira ba. Wanda ya mutu yau ba da bukatan duniya, bai san abin da ke cikinta ba, jin daɗinta, wahalalunta duk bai sani ba. Amma kai da kake raye, to dole za ka nemi jin daɗinta, za ka guji wahalanta. To a nemi jin daɗinta ta hanyar da ta dace, kuma a sarrafa jin daɗin ta hanyar da ya dace, a gode wa wanda ya ba da, a yi wa Allah godiya, a sanya dukiya inda ta dace. Kada a manta cewa mutuwa tana zuwa, wanda za ta raba jama'a, amma mutum kada ya manta wato rabonsa na duniya shi ma. Allah yana cewa kada ku yadda ku riƙa cin dukiya a tsakaninku ta hanyar ɓarna, sannan ku ce Allah mai gafara ne, Allah zai gafarta. Allah yana gafarta zunubai wanda ka yi tsakaninka da shi, amma fa zunubi tsakaninka da wanka ko mahaifinka, ba mutane na gama gari ba, a'a, ‘yan uwanka, idan an je lahira ba wanda zai yadda ya yafe maka. A nan duniya mutum zai iya ce ya yafe, amma duk abin da ka je da shi lahira ba wanda zai iya ce ya yafe maka, komai kankantan abin da za ka bashi zai buƙata. Saboda haka a yi ƙoƙari a ga cewa an bar duniyan nan salin alin, ba da haƙƙoƙin mutane ba. Kada mutum ya zama matsiyaci a ranar alkiyama, ya je da tarin lada, amma kuma ga tarin zunubi waɗanda za su hana shi amfani da wannan ladan, ladan ya zama bai amfane shi ba. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa Ubangiji yana sane da abin da muke aikatawa, saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara kurakuranmu. Brothers in Islam, we should